أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بالكتاب قلبي وأدلي به لساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي من تؤمن بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بكشتك وسري بداعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Alhamdulillah, Allah mun gode ma da ka ba mu iko muka zo muka zauna a wannan waje domin mu ci gaba da tafsiri da muka fara a cikin littafin Sheikh Abdul Wadud, tafsirin Ulul Albab. Ma'ana mun ɗauko muna fassara ma'ana a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Malai bayani ne akan cewa ana bayani akan a'udhu billahi, duk abin da za a kai ana so ka nemi tsari daga sharrin shaitan. To amma sai ya zama akwai ayoyi da yawa waɗanda suka yi nuni ma'ana a nemi tsari daga sharrin shaitan. To shine malai ya kawo mana ayoyin muka ɗauko su a cikin Qur'ani. To sannan kuma malai ya kawo mana dalilin shaitan wani laifi ma Allah, ma'ana tunda a matsayin shi na azazilu mala'ika yana ta ibada, to wani laifi ma Allah, Allah ta'ala ya tsine mashi. To da Allah ta'ala ya tsine mashi ya to wannan duniya da ya zo nan kuma ma'ana yana azazilu ya koma ma'ana iblisu, daga son shi ya koma kuma shaidanu. To yanzu kuma an koro shi ya zama aljani, yana nan yana tare da shaidanin aljanu da shaidanin mutane suna ta aiki har tashin kiyama. To shine malai ya kawo mana bayani akai, ma'ana dole ne dan adam ne matsayi ga shaidan, domin Allah ne ya ba da umarni cewa lalle ku guji shaidan. Shaidan shi ba rago ne. To shine muka ɗauko karatu mun tsaya, ma'ana yanzu kuma za mu ci gaba insha Allah. Allah ta'ala ya haskaka mana abin da Allah ma'ana ya nuna mana a cikin wannan ayoyi. Sannan kuma Allah subhanahu ta'ala ka sa shaidan bai da rabo a jikinmu da mu da 'ya'yanmu da matanmu da duk musulmi gaba da albarkar sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma shaidan ya rinjaye su kuma suke shan giya, suke caca, suke zina, suke luwaɗi, suke duk wani abu da Allah bai so, alkaba'ir. To saboda haka Allah ta'ala ya fusgo su da su hanyar shi albarkar sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال ما منعك ألا تسجد إذا أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نير وخلقته من طين. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lalle mu nemi tsari daga sharrin shaidan da shaidanu, domin shaidan yana da ƴan uwa, ma'ana yana shaidanu a cikin mu, cikin mutane, ma'ana shayaɗin insi. Sannan kuma yana da ma'ana ƴan uwa a cikin aljanu, shayaɗin jinni. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ma'ana ya ce mala'iku gaba ɗaya sujada ga Annabi Adamu sun yi. To shi kuma shaidan ya tsaya a tsaye ƙiƙam ya ƙi. To shi Allah ta'ala yake ce qala Allah ta'ala, sai Allah ce mai ma bana aka, ma'ana ya kai shaidan me ya hana ka Allah tasjuda, na ce gaba ɗaya duk mala'iku kowa ya sujada, ma'ana kowa ya duka, ma'ana ya gaida Annabi Adamu. Saboda abin da sa Annabi Adamu nan ya ba ku mamaki, Allah ya ce ma'ana an bi'uhum bi asma'ihim, ba su labarin sunayensu. Ya ce kai sunanka Azazilu, kai kuma sunanka wane, ma'ana shi rundunar tasu gaba ɗaya ta shaɗan, sai da Annabi Adamu ya faɗi sunayensu, sannan kuma ya faɗi sunan shaɗan ɗin, shi da ya zuga su suka yi ba Allah tawaye.
Na'am. Mm.
To shine kuma su sun sallama gaba ɗaya, sun ce qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim.
Mm.
To gaba ɗaya kuma su Allah ta'ala ya ce isjudu li Adam, ma'ana gaba ɗaya sun sujada. To shine yanzu a nan kuma to sai Allah ta'ala ya juya ke magana yake cewa ya kai shaidan, ma'ana me ya hana kai sujada? To shine sai shaidan sai ya kanshi ya ce qala ana khairun minhu, Allah domin ni na fi shi.
Subhanallah.
Ma'ana shi shaidan yarinyar Annabi Adamu kenan.
Mm.
Ma'ana yana ganin cewa ai ƙasar da aka kwaba aka yi Annabi Adamu da ma'ul baqai da wannan ɗin, to sai zama wannan taban min salsal min hama'in masnun. To shi wannan taban dama da aka aje wannan ƙasar, sai ya zama ƙasar ta nuna wani shaidan da ya zo wajenta sai ya ga wani wajen ma'ana ta yi fari, ma'ana wani wajen kuma ta yi baƙi ƙirin.
Mm. Mm. Mm.
To shine a cikin zuri'ar Annabi Adamu Allah ya halicci wasu baƙaƙe, a cikin inda ya farin nan a cikin zuri'ar Annabi Adamu Allah ya wasu ma'ana farare jajaye.
Mm.
To kuma akwai inda ma'ana ƙasar ta nuna da aka aje ta, wata ƙasar ma'ana ta nuna wani wajen fari-fari, wani wajen ma'ana baƙi-baƙi. Shine a nan a cikin zuri'ar Annabi Adamu aka yi wankan tarwaɗa.
Mm.
To shine shi kuma shaɗan dama ya ɗauki sandar shi ya soka a cikin wannan, ya ce to me za da ƙasar nan? To shine yana ɗagawa sai ga jini, ya ce Adamu, ashe jini ne ma. To sai Allah ya kira shi Adamu, ma'ana jini kenan, ma'ana shi da gaba ɗaya duk jikin jini, daga ɓargo sai ƙashi sai mai sai komai gaba ɗaya sai jijiyoyi duk jini ɗan adam.
Mm. Na'am.
To shine me zai faru? Shine sai ke cewa qala ana khairu minhu, Allah aini na fi shi, ma'ana yana ganin cewa ma'ana ya fi shi. Sai ce ma'ana Kalakato ni mina, domin Allah ne ka halice da wuta, domin ita ko da gobara ta tashi a cikin gida zaga ta cinye komai na ɗakin. Idan ta gama cinye ko sai ga ta fara cin bulan gidan gaba, sai fara oga su da ƙarfin wuta.
Subhanallah.
To shine shi ya kansa a nan.
Mm.
To saboda haka ganin kai akwai matsala, ma'ana duk girmanka, ma'ana idan kana da wani mukami kakan kanka kaga cewa kai ba kowa ba ne, kai tawazu cewa ai in matsayi ne Allah ta'ala shine wanda mulki gaba ɗaya ke wajensa.
Mm.
Sunan Allah ma fa al-malik, domin ya ce qulillahumma malikal mulki tutul mulka man tasha, ma'ana mulkin gaba ɗaya yana wajen Allah, ma'ana tutul mulka man tasha yana ba da mulki ne ga wanda su.
Mm.
To saboda haka tunda Allah sunan Allah al-maliku, kai kuma ya arama, to kakkai girman kai ka cewa kai wani kan kawai cewa kai ba komai ba ne.
Mm.
To ma'ana shi ya ɗaya kansa. Sannan idan wani ne Allah ya bayyanar cewa ga wani bawan Allah ya bayyanar amma ya masa arziki, to me zai faru? Saboda kawai ma'ana kada ka mai hasara, ka sallama mai kawai, kakka gaishi cewa shi wannan ma'ana wani wakilin Allah ne, domin shi sunan Allah alganiyu, Allah ya bashi wannan dukiyar, saboda ka aro Allah ya bashi, kuma Allah zai tambaye shi.
Mm. Na'am. Mm.
To inna Allah huwa razzaqu zul quwwatil matin. To tunda haka ne sai ka sallama mishi.
Mm.
Idan ko malami ne Allah ya bayyana, shi ma sunan Allah al-alimu, Allah ne ya arabi da cikin ilmin, saboda haka gaba ɗaya tunda malaiku ce qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, sai suka ce innaka antal alimu, suka kira Allah.
Mm. Mm.
To saboda haka sai zama kada mutum ya ga kanshi cewa kai ba kowa ba ne. Kullum ka ganin cewa a cikin halittun Allah gaba ɗaya, ma'ana ga cewa duk mutanen duniya kowa ya samu yadda Allah, kai kaɗai ne zurbai sun ma yawa. To shi ne sai ke ƙoƙarin gyara ka samu yadda Allah, ka samu tsarki.
Mm.
Amma ga cewa kowa ɓatacce ne, kai kaɗai na ma'ana kake kan hanya, to shi kenan ka faɗo gaba ɗaya, ka faɗo.
Subhanallah. Mm.
To saboda haka shaidan sai ya kanshi a nan, sai ya ce ai kalqata ni min Allah, ka halice ni ma'ana. To dalilin sa Allah ta'ala ya halicci shaidan da wuta, saboda shine zai jagorancin ma'ana waje kai mutane wuta, shi shaidan shi yasa aka halicci shi da wuta, ma'ana kamar jahannamal hudama, domin Allah subhanahu ta'ala zai ce da ita, ma'ana yake ce jahannama halim tala'at, kin cika, fataqul hamin mazid, cewa ko akwai ƙari Allah ƙara mu.
Mm. Mm.
Saboda haka duk mutane suke shiga wuta irin jahannamar hudama, irin su ma'ana hawiya saƙala, duk wannan wutacin gaba ɗaya shaidan ne zai yo ma'ana ya je ya janyo su shi kadai, ma'ana ya halaka da su gaba ɗaya.
Mm. Mm.
Saboda haka su ku annabawa gaba ɗaya suna kiran al'umma ne zuwa bin Allah a shiga aljanna. Shi kuma shaidan shi kadai yake kiran mutane ma'ana zuwa batar da mutane, shi kadai ake yaƙi da shi.
Subhanallah.
Duk annaban da Allah ya ko gaba ɗaya duk su su yaƙi da shaidan, shi yasa ake neman mu ne tsawon shi a uzbillahi minash shaitanir rajim. To sai kasance shi Allah ya halicci shaidan, ma'ana saboda shi dan wuta ne, ya jawo yan wuta ya kai su.
Saboda haka babban ma'ana musiba shine ƙiyasi na Rasulullahi. To shedan ya sa makafirai ƙiyasi na Rasulullahi da Allah yake cewa fi qulubihim marad, ma'ana cikin zuciyarsa akwai ciwo, ciwon shine ƙiyasi na Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Sallallahu.
Fa zadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu. To sai zama Allah ta'ala ya cewa ma'ana inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a.
Mm.
Lalle Allah zai hada ma'ana kafirai da munafikai ma'ana a cikin jahannama. Su kafirai kafirai ne, munafikai kuma musulmai ne. To saboda waɗanda ba su sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba ya zama su munafikai, to Allah ta'ala zai hada su da ma'ana kafirai a cikin wuta.
Mm.
To kuma sai Allah ya ce innal munafiqina, lalle munafiqi fi darakil asfali mina, mafi can a wuta. Sai an fara kawo munafiki, sai aka dole ne sabu a zuba kan shi.
Mm. Mm.
Shi yasa Allah yake cewa ya ayyuhan nabi, ya kai annabi Muhammadu, jahidul kufara, ka yaki kafirai. Sai aka ci kuma wal munafiqin, aka hada da munafikai. Saboda munafici ba karan abu ne. To saboda duk mutane ganin gaba ɗaya irin su ma'ana kamar Fir'auna gaba ɗaya halaka da su, waye halaka da su? Shedan ne. Shi yasa aka ce ne mun tsari da shi.
Mm. Na'am.
Saboda dukkan su waɗannan manyan kafirai. Sannan kuma saboda shi dan wuta ne, an halace da wuta.
Mm.
Musamman Allah yake cewa tabbat yada abi lahabin wa taw ma agana annu malu wa maksab sayasla naran. Saboda duk wasu ƴan wuta gaba ɗaya shedan shi ke kai su wuta.
Subhanallah.
Saboda ƙarfi gare, dole ne a nemi a uziyar shi.
Mm.
To shine ana ga kan shi ya ce kalaqatani min narin, kalace da wuta, dama shi zai jagoranci zuwa cikin duk wuta can gaba ɗaya.
Mm.
Duk wani munafiki da wani kafiri da waye, duk shedan ne halaka da su gaba ɗaya.
Mm.
To saboda wa kalaqatahu min din, shi ka halice shi da yin aka kwaba shi da ruwan ma'ul baqa aka halice shi.
قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج
Naka min sagiri.
إنك من الصاغرين.
Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qala fahabit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas sagirin. To sai zama da shaitan ya faɗa ma Allah ta'ala haka, sai Allah ta'ala ce mai to fahabit minha, ma'ana ku sauka gaba ɗaya, da Annabi Adamu da Hawwa da ɗawisu da macijiya da shaitan gaba duk ku sauka. Dama ce Allah yana ce masa wani waje qala fakarji minha fa innaka rajim to wa inna alayka la'anati ila yawmiddin.
Mm.
Lalle ka da saboda na kore ka daga aljanna domin tsinuwa ta, ma'ana domin fushina, domin azaba na ba zai taɓa daina tasiri akan ka har tashin kiyama. To shi yasa duk wanda shedan ya rabai, fushin Allah zai sauka a kansa. Duk wanda shedan ya rabai, saboda haka ma'ana azaba Allah ta sauka a kansa, sannan kuma halaka ta sauka a kansa. Duk wanda shedan ya rabai, saboda haka tsinuwan Allah ta tabbata a kansa, aka ce mu nemi tsare shi.
Na'am.
To shine Allah ta'ala ya ce ma'ana ku sauka, fama yakuna laka an tatakabbara. Saboda haka abin da ya kasance, abin da ma'ana ya zama da ma'ana abin da ya kamata kai shine girman kan da kai. Yawa, fama yakuna laka, abin da ya kasance an tatakabbara, ka girman kai, na baka umarni ka kibi, fiha a cikin wannan waje. Sai in Allah ya ce fa kharuj, saboda ka fita, innaka mina sagina.
Mm.
Ma'ana Abdullahi bin Asya fa kharuj aka ce ya fita nan, to shi ne ma'ana ya fita daga siffar ta azazilu ta mala'ika, ya koma siffa ta aljani.
Na'am. Subhanallah.
Saboda yanzu an yi sarbi din azazilu, saboda ya koma iblis, da kuma yanzu ya zai zama shedani.
Mm. Mm.
To shine me zai faru? Sai Allah ya ce fita daga wannan.
Mm.
Ma'ana sai Allah ya ce innaka mina sagiri, domin kana cikin kaskantatu. Nan kana mala'ika, yanzu kuma an kaga duniya zaka zama ma'ana aljani, ka je kai ta shidata mutane. Saboda kaskanci ne. Mutum da ke matsayin mala'ika aka yi kasa da shi, daga mala'ika azazil aka yi kasa shi zama iblisu, aka kasa zama shedani, kuma aka shi duniya ya zama ko shi ne ya zama aljani gaba ɗaya, yana tattasari da shedanin aljanu. Saboda haka innaka mina sagiri, lalle ka zama kaskantacce, ya tafi duniya.
Na'am. قال إنك من المنظرين.
Qala anzirni, qala innaka minal munziri. To shi Allah subhanahu wataala ya ce masa lalle ka je mun saurara ma. Ba don koyi ba dama shi tunda Allah ya kore, mana yana so Allah ta'ala ya saurara mishi. To shine ya zama da yana so Allah ya saurara masa, mana in an je ba shi duniya kada Allah fushin Allah ya zo ya bi ta kansa ya zama an kashe shi. To saboda haka shine roki Allah akan haka.
قال أنظرني إلى يوم يبعثون.
Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qala anzirni ila yawmi yub'asun. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ce lalle mu nemi tsari daga sharrin shaitan da kuma shaidanu. To shine shaitan ce ma Allah qala ya ce ya Ubangiji anzirni, ina so ka saurara min, domin ina jin tsoro kada bacin an ji shi duniya Allah ta'ala kuma ya halaka shi, ma'ana ya zama ya mutu. Ma'ana abin da kika tsaya ma'ana ila yawmi yub'asu, ma'ana har zuwa tashin alkiyama. Yana so Allah subhanahu ta'ala ya zama ya jinkita mishi har zuwa tashin kiyama, ma'ana saboda ya iya shege ya zama ma'ana ya samu wasu ma'ana wanda za su dinga yaudara a cikin mutane da kuma cikin aljanu.
قال إنك من المنظرين.
Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qala innaka minal munzirin. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ce lalle mu nemi tsari daga sharrin shaitan da kuma shaidanu. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ma'ana suna ta bangaro da shi da shaitan, ma'ana ya fara shaidancin tun a can. To shine zama shine shaitan ya ce ma'ana sai Allah ta'ala ya ce innaka minal munzari, lalle ka je mun saurara maka abin da kake nufi mu bakka tashi kiyama, to ka je lalle mun saurara maka. To shine sai ka si damar shaitan abin da ke nema kenan. Idan aka saurara mai to shine da aka saurara mai to shine yake cewa qala sai shaitan ce fa bi izzatika la ugwayannahum ajma'i. Da yaga Allah ya mai talala sai ce wannan rantse da girman zatinka duk sai na batar da su gaba ɗaya. Domin shi shaidan wannan magana fa ana yin ta ne a can tsakanin shaidan da Annabi da Adamu, amma gashi nan an samu na bidiyo din muna kallo.
Na'am.
Ma'ana Allah ya faɗa musu na Rasulullahi muku ya gama da Qur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana Allah na ma'ana yadda suke da shaidan da Allah da kuma Annabi Adamu tun kafin halarci duniya nan a can, ma'ana shine ake ta ba da labari, shine Allah ya ba su na Rasulullahi mu aka samu na fil din bidiyo muna gani. Ma'ana Qur'ani biya ga mana abuwa.
Na'am.
To shine sai ya zama shaidan Allah ta shine yake cewa fa bi izzatika, na rantsar girman zatinka, ma'ana maimakon ya tawadu ya tuwa la ugawiyannahu sadaka duk sai na bata su ajmain gaba ɗaya. To shi Allah subhanahu ta'ala ma'ana sai ce amma illa kamar an matsa baki sai ce illa sai dai ibadaka minhum lakum, sai dai bayan wanda suke tsarkaka su ne ko ba zan iya ba. To shi shaidan da abin da yake so kenan.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qala fa bima agawaitani la aqudanna lahum siratakal mustaqim. To shine Allah ta'ala ce lalle mu nemi tsari daga sharrin shaidan da kuma shaidanu. To shine sai ya ce shi sai shaidan yake ce ma Allah qala sai yake cewa fa bima agawaitani, to ya Allah tunda dalilin wannan ma'ana halifan naka bayan kasa ma'ana Annabi Adamu sai ya zama na bace. To ma'ana dalilin sai na bace, to tunda haka ne insha Allah ma'ana shi shaidan ana yaye mashi ne, ma'ana duniyar za a kai mun to la aqudanna lahum, ma'ana zuri'a ta shiga da zan zauna ta da su, ma'ana sirada kalmar a hanyar ta gaskiya. To saboda duk wanda yanzu ga shaidan yana ya iya ma'ana ya shirya wani ma'ana makirci, to shi yasa shaidan ba ƙaramin mai ilimi ba ne. Saboda idan kai malami ne ya san ta inda zai biyo maka, ma'ana shi tunda a cikin wannan zuri'a tashi zan je in zauna da su ma'ana a cikin addinin musulunci ma'ana ya zauna ta da su. To saboda ma'ana shi ya san manufar shi tunda can ya ce sai ya batar da su, to nan kuma yana so ya zo ya biyo musu akan ma'ana shi yasa irin wanda zai musu akan hanyar. To shi yasa ma'ana ya je ya zauna can, duk wanda ya zo ma'ana ya make shi, domin Allah ya ce wa anna haza sirati mustaqim, wannan hanya ta ce mata cewa fattabi hubita, amma wala tattabi subala, kakku bi yan hanyoyi fatafarraqa bikum an sabili. Zaga wannan ya zo ce kaza, wannan ya zo nan hanyoyi, wannan hanyoyi, to dina ƙarya ne. Ma'ana wannan hanyar da kuke kai ita ce daidai, ma'ana hanyar alqur'ani, ma'ana da faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana kitabullahi wa sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallam.
To saboda haka shine zama za ku ɗan hanyoyi wannan nan wannan a to shine sai zama shi sai ce shi ma zai zauna da zuri'ar annabi Adam har zuwa wani lokacin.
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim Wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aksarahum shakirin. To shine Allah subhanahu ta'ala ya ce lalle mu nemi tsari daga sharrin shedan da kuma shedanu.
Mm.
To shine shedan ya ce Allah subhanahu ta'ala ya saurara masa, to kuma ya gaya ma Allah. Ma'ana shi shedan kamar dai bai da kunya ne, tunda yana ta magana Allah ya faɗa ya faɗa.
Subhanallah.
So saka shine ce shi tunda sanadiyar Annabi Adamu ne ma'ana ya ɓata, to saboda zai zauna da 'yan Annabi Adamu ma'ana tare da su a cikin addinin gaskiya.
Subhanallah. Mm.
To amma shi ya san makircin da ya abu nan, tunda dama shi yasa aka kira su da Iblisu.
Mm.
To me zai faru shine sai kuma yake cewa a gaban Ubangiji, domin Allah yana ba sai na Rasulullahi labari, sun mala'atiyan nan, sannan kuma zan zo musu min bayna aidihim, ma'ana zai zo musu ta gaban su, wa bin kalfin zai zo ta bayan su, wa an amayni zai zo musu ta dama, wa an shabai zai zo musu ta hagu.
Mm.
To shi dan wannan ba karɓa kirci ba ne. Kamar mutum ne zai yaƙe ka, ya ce zai zo maka bagatatan ta gaba zai zo yaƙe ka. Ma'ana abin da shi nake nufi, zan yaƙi ƴaƴan wannan halifa naka, ma'ana ta gabas ta ko'ina, ta kowane hali zan zo musu gaba da gaba.
Mm. Subhanallah.
Idan ya zo kuma ban samu nasara ba, sai in kuma zo musu ta baya ta ko'ina hina yaƙe su. Idan ban samu nasara ba, zan zo musu ta dama ta ko'ina hina yaƙe su. Idan ban samu nasara ba, zan zo musu ta hagu ta ko'ina. To yasa Allah ce saboda a'udhu billahi min shaitanir rajim, ne tsari. To da ka ce a'udhu billahi min shaitanir rajim, ma'ana wannan shi dafa in shi da ma'ana sai ya gudu.
Mm.
To shi ne me zai faru? Shaidan ya fi ƙarfin ka, kaji ya nuna cewa zai zo ya zauna da mu a cikin wannan ma'ana, amma kuma sai ya faɗa ya ce zai zo ta ko'ina, zai zo mana Dauda ta ma'ana zai zo mana gaba da gaba da Dauda ƙiƙi da abuwa wanda suka bar in ya ga dama ya ce la'ugona, ya ce gaba ɗaya ke so bai so ba ko mutum ɗaya ya halakar.
Subhanallah.
So da haka amma sai ce da bayan ka bukul sai.
Mm.
To saboda haka me zai faru? Zai zo ta gaba, idan ba sai ta wani da sai darorin ta baya, sannan zai zo da wurin ta daman wani ta ko'ina da zai zo da bakata. To ila ma har ta zama ma ya zo kenan ba ya saba.
Mm.
To saboda haka lalle mu ne matsayin shedan, shedan ya fi ƙarfin mu kawai shi kenan, sai dai Allah ya kare ka. Shi yasa mai ta'awuziya yawa, saboda haka duk motsi a'udhu billahi min shaitanir rajim, shedan ya fi ƙarfin ka.
Mm.
To shi ne kasance sai zama sai ce ma'ana zan zo musu. To shine sai kuma yake shi shedanin bacin ya faɗa ma Allah kaza, sai ce kuma wala tazid aksar shakirin, ma'ana idan na zo musu ta gabas ta yamma ta ko'ina, to sai ya zama mafi yawancin su ba su masu gode maka ba.
Mm. Mm.
Ma'ana zai halaka da mutane, ya zama in ba misali wanda aka ba su ne zai zama ko mutane misali Allah ya ba su an ba sa gode mai abubuwa ne ga mana, ko kuma in ya kana kan amana ya hana ka godiya, domin Allah ce la in shakartum la azidannakum.
No. Mm.
To dai su a ƙara ma. Saboda haka shedan da ya nuna ta ko ina ne sai ya gama da mu. Saboda haka dole ne mutane su zama sun dage akan abubuwa.
Mm. Mm.
Saboda haka sharrin shedan sharri ne ba ƙarami ba.
No.
Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrinsa. Na'am.
Amin.
قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qala kharj minha maz'uman madhura laman tabi'aka minhum la'amla anna jahannama minkum ajma'in.
Mm.
To shine ya zama Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lalle mu tsari daga sharrin shaidan da shaidanu, ma'ana mataimakansa. To shikenan annaba ma'ana shaidan ya tsaya yana tabadi a gaban Allah, ya ce kaza ya ce kaza.
Mm.
To shine sai ya zama ya ce ma Allah ya jinkirta masa, Allah ya jinkirta masa. Sannan kuma ya ce lalle sanadiyar wannan halifa ne ma'ana ya bata, saboda haka zai zauna da mu. Sannan kuma ya ce ma Allah cewa wannan a cikin zuri'a wannan halifa zan bi musu ta ko'ina.
Subhanallah.
To shi ne ba ci gaba shine sai Allah ta'ala ya ce mai to qala kharij minha, lalle ka fita ka jira kori ka, ka fita daga wannan sifa ta mala'ika, ma'ana ka koma sifa ta shaidani. Ma'ana an zare ya fita daga sifa ta mala'ika kuma ya fita daga aljanna, ma'ana za a kai shi duniya.
Mm.
To shine Allah ya ce maz'uman, sai zama ka je a duniya za ka yi ta zargin kanka, madahuran wanda yake kuma korare daga rahama Allah, ma'ana ne nesa da kai, ma'ana wanda yake madahuran wanda aka yi nesa da rahama Allah, rahama Allah da jin Allah da sauransu gaba ɗaya, saboda ya nuna sai ya halakar da mu gaba ɗaya. To saboda haka shi yasa Allah ta'ala ya ƙara tsine mishi ya tafi gaba ɗaya.
Subhanallah. Mm.
To shine sai Allah ya ce to kuma ka sani ba laman tabi aka cewa duk wanda ya bi ka a cikin zuri'an nan ta wannan halifa ta Annabi Adamu, laman tabi aka duk wanda ya bi ka a cikin zuri'an nan taka, ma'ana a cikin zuri'an nan ta shaidanu, ma'ana shaidanin da zaka wanda za su taimaki a wannan, to saboda minhum a cikin su, to yana Allah ce la amla ana jama, wallahi na ce wutar jahannama minkum gaba ɗaya ajma'in gaba ɗaya daga cikin waɗanda daga cikin zuri'a wannan.
Mm. Mm. Mm.
Ma'ana cikin zuri'ar Annabi Adamu duk wanda ya bi ka, ma'ana daga cikin shedanin aljanu duk wanda ya bi ka, shedanin mutane gaba ɗaya duk zan haɗa sai na cika wata jahannama da ku dan ka sani. Saboda haka dama shi dalilin sa aka lashe dama shi dan wuta ne, shi yasa aka lashe da wuta ya riƙa jawo fasinjoji, yana ɗebo sai yana kawo su ta gaba ɗaya.
Na'am.
Saboda haka shi da babban kwamandan nasu. To shi ne kansa Allah subhanahu wataala mana ya tsaya na ta faɗi. To in da rashin kunya, ko yaro ya zo a makaranta malami na fari yana ta faɗi a ce kaza ta faɗi, ko kuma misali a ce ko wani shugaba ne, to amma shaidan ya doga gata aka yi fa ko ina yana zuwa na ibada. Kada aka aje ka can tare da mala'iku kana jin daɗi, amma ka zo duk ba wani abu ya zama mai girman kai.
Ƙwarai.
Da girman kai da hasada ga Annabi Adamu, sannan kuma da ƙin biyayya. Abin da jami'a kenan shi kadai. Allah ya kiyaye mu albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, za mu tsaya a nan sai a karatu na gaba insha Allah za mu shiga Fatiha din. Allah ka yi da mu ka samu daga cikin bayan ka da du albarkacin na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah ka sa hasken yadda ka a gaban mu.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah ka sa hasken yadda ka a bayan mu.
Amin.
Allah ka sa hasken yadda ka a daman mu.
Amin.
Allah ka sa hasken yadda ka a hagun mu.
Amin.
Allah ka sa hasken yadda ka a saman mu.
Amin.
Allah ka sa hasken yadda ka a ƙasan mu.
Amin.
Allah ka sa hasken yadda ka ya zama ya mamaye mu, ba a ganin mu sai da yadda ka albarkacin na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Wannan bawa naka Sheikh Abdulwadu, Allah ka saka masa alheri da sauran bayi wanda suka fara tafsiri gaba ɗaya a duniya, wanda suka yi tafsiri tun lokacin da aka fara tafsirin Alƙur'ani har zuwa yanzu da kuma har tashin kiyama, duk wanda ya fasa Qur'ani Allah ka saka mai alheri albarka, domin zai isa da sako ne sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka yi da albarkan sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Amin.